Ni za ki kawo wa iskanci a cikin gidana don ubanki, wato abin da kuka saba yi a waje shi za ki min a gida? Kwanan da kika yi a ɗakinsa bai ishe ki ba don ubanki har sai kin bi shi cikin mota?
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu,
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Dahuwar Mutum tare da ni Saminu Suleiman.
Da kuma ni Zainab Ismail Umar.
Littafin shahararriyar marubuciya wato Khadija S. Muhammad Matar J. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke ba ku labarin. Ya faɗa haka a daidai lokacin da ya kamo hannun nata zuwa cikinsa, yana murza hannun nata a hankali. Shiru ta bata amsa mishi ba, yayin da saƙon nasa da yake aika mata yake shigar ta a hankali. Idan baki amsa min ba, to ba zan kai ki gida ba. Baki ta tura haɗe da juyar da kanta gefe guda, sannan ta ce masa ni hakan nan kawai yasa ban yi ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dahuwar Mutum kashi na 76. Aliyu ya ce mata ko dai baki shirya auren ba ne, kai ta ɗaga masa a hankali alamar e, ba kya so ne? Duk maganar da Aliyun yake mata, hannunta na cikin nasa. Yayin da yake murza hannun nata a hankali, idanuwansa kuma zuba a kanta, kai ta kuma ɗaga masa alamar e. A wannan karan ya limshe idanunsa ne yayin da ya ɗaga kansa sama, ya ce da ita, ni ne ba kya so? Da sauri ta wago domin ta kalle shi, ganin idanun nasa ne a limshe ya sanya ta ta saurin juyar da kan nata ta mayar da shi inda yake da. Ɗan gyaran murya ya wanda ya katse shirin nasu yayin da Bilkisu ta ɗora da faɗin kai ma ai ba sannawa kake yi ba. Ta amsa mishi haɗe da zare hannunta wanda yake cikin nasa. Wa ya gaya miki? Aliyu ya tambaye ta. A yanzu kam idanun Aliyu zuba suke a kanta. Ganin cewa yana jiran amsar ta ne sanya ta ce masa babu kowa. Oho, babu kowa? To amma ta yaya aka kika san hakan? Ƙaramin yatsanta ta kai zuwa bakinta tana tauna shi kaɗan kaɗan. A cikin zuciyarta kuma tana faɗin, to idan yana son ta tun farko me yasa bai faɗa ba? Kawai dai ya aure ta ne saboda alkunya, shi yasa abin da ya faru jiya da daddare yake ba ta mamaki, ji take yi tamkar a mafarki, bata taɓa tunanin zai haɗa shimfiɗar aure da ita ba. Ko jiya ma bai yi wani abu da zai nuna hakan ba har sai da suka kwanta. Hannun ya janye daga bakinta yayin da ya janwo ta zuwa jikinsa sosai. Yana jin yadda ƙirjinta yake harbawa da sauri da sauri, ita kuma a wannan lokacin ta limshe idanuwanta. Ba ta so ta haɗa idanu da shi yayin da take kwance a jikinsa. Ƙamshinsa mai daɗi ne ya saukar mata da kasala. Da sauri ya zare hijabin da yake jikinta tare da kai hannunsa ya zuwa wuyanta. Tun lokacin da ya haɗa idanu da ita ya fahimci akwai zazzaɓi a jikinta. Kin sha maganin ki kuwa? Daga yadda take kwancen daga haka ta ɗaga masa kai alamar e. Lokaci guda kuma hawaye suka fara salaluwa daga cikin idanunta. Hannu ya sa haɗe da ɗago fuskarta jin ɗumin hawayen a jikinsa. Daga yadda take tallafo fuskarta ta da hannayensa guda biyu yana kallon kyakkyawar fuskar tata. Ganin ta ƙi buɗe idanunta ne ya sanya shi ya sumbace ta akan goshinta. Ƙara riƙe jikinta ta yi sosai, ya mayar da ita ya kwantar da ita a jikinsa. Yana ci gaba da shafa sumar kan nata a hankali a hankali. Domin tun lokacin da ya cire mata hijabin nata ɗan kwalinta ya fita. Gefen jikin gurayen da ke jikin wuyanta ya sake sumbatar ta, haɗe da ɗora fuskarsa akan sumarta, yana shaƙar ƙamshin mayamayan da ta shafa, hakan ne ya haifar masa da mutuwar jiki, nan take ya rikice ya mamanta a inda yake. Yayin da Bilkisu ta dawo cikin hayyacinta ta fuskanci rigar ta yake son ya sauke zuwa ƙasa, hannayensa duka guda biyun ta riƙe yayin da sautin kukanta yake fita a hankali a hankali. Idanuwansa a lamshe ya mayar da kansa ya kwantar a jikin kujera, a hankali yake mayar da numfashi. Har ya zuwa wannan lokaci hannayensa na riƙe da hannun Bilkisu. A lokacin ne aka ƙwanƙwasa ƙofar motar haɗe da buɗe ta gaba ɗaya. Samira ce a tsaye take kallon su yayin da Bilkisu take zaune a kan cinyar Aliyu. Rigarta kuma ta sauka zuwa saman kafaɗanta sosai, ƙirjinta ya bayyana, dan ma dai akwai wata rigar a ciki. Cikin sauri Bilkisu ta saki hannayen nasa haɗe da sauka daga kan cinyarsa, tana gyara rigar tata. Aliyu ko bai motsa daga inda yake ba, kamar yadda bai buɗe idanun nasa ba.
Zuciya halinki yayi kama da mai hawa danda, ki Wa ruhi, kin kuma san abin larura ne.
Abin da ta yi tsammani shi ta je ta tarar, ranta ba ƙaramin ɓaci ba. Yaushe Aliyu ya zama haka? Shi da sai su kwana ɗaki ɗaya ma ba tare da komai ya shiga tsakaninsu ba, amma yau gashi da wata a mota. Ga dukkanin alamu ga yadda ta gansu sun saba yin hakan. Abincin Afinan ya ƙare, ta faɗa haɗe da juyawa, don gudun kada su ce dama babu abin da ya kawo ta. Har ta tafi Aliyu bai motsa ba kuma bai buɗe idanun nasa ba. Dalili kenan da ya ba mu Bilkisu damar fita daga cikin motar. Har ta kusa shiga falon kiciniyar sanya hijab ɗinta take yi. A yayin da ta buɗe ƙofar falon daidai lokacin ne ta samu nasarar sanya hijabin nata. Samira wadda take tsaye a tsakiyar falon ta yi saurin rufe ƙofar haɗe da sanya ki ta kulle ƙofar ɗakin. Sannan ta zare ki ɗin ta isa zuwa gaban Bilkisu. Bilkisu wadda take tsaye ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri. Tamkar yara sun samu famfon tuƙa-tuƙa suna bugawa. Ni za ki kawo iskanci a cikin gidana don ubanki, wato abin da kuka saba yi a waje shi za ki min a gida? Kwanan da kika yi a ɗakinsa bai ishe ki ba don ubanki har sai kin bi shi cikin mota? ‘Yar iska wadda ta saba a iskanci da ita a cikin mota? Wato kin fi gamsuwa a cikin motar kenan tunda dama a nan aka saba yi miki. Bilkisu dai ufan bata ce wa Samira ba, domin ita yanzu babu abin da take buƙata illa Samira ta bata hanya ta wuce. Domin a yanzu ma yanayin da take ciki ita jiri take ji, gashi kuma kafafuwanta babu kwari tamkar ta faɗi.
Allah ne ke saka wa bawansa, ya ba shi maganin ciwon zuciya.
Wallahi ba za ki zo min da wannan iskancin ba a gida, ‘yar iska karuwa, Allah ya isa tsakanina da ke. Wallahi kuma yadda kika shigo sai kin fita, gantalalliya kawai. Jin ba ta iya tsayawar ne ya sanya ta ta duka a nan inda take kafin Samira ta ɗora sai ta ji an fara buga ƙofar da ƙarfin tsiya. Waye? Samira ta tambaya daga inda take. Kakar matar gidan ce, Hajiya Kaka ta faɗa. Wace ce nan ɗin? Zo ki buɗe. Kun rufe ƙofa kamar wasu munafukai. Ina ita uwa ɗin take? Ita dai Bilkisu bata iya cewa komai ba domin ji take yi da ta buɗe baki za ta yi magana tamkar amai za ta yi. Ƙofar Samira ta nufa haɗe da ziraki ɗin ta buɗe ƙofar, Hajiya Kaka da Nata suka shige ɗakin kai tsaye. Me kike yi wa uwa ɗin kika rufe ƙofa? Hajiya Kaka ta tambayi Samira. Maimakon ta amsa mata sai kawai ta ja tsaki ta wuce zuwa ɗakinta. Matsiyaciya figaggiya. Me take yi miki uwa? Ya wune cike da bakin Bilkisu shi ya sanya ta ta kasa yin magana. Ta dai ƙoƙari ta yunƙura ya zuwa ɗakinta, yayin da ta zarce zuwa ban ɗaki ta zubar da yawun da ke bakinta haɗe da ɗaure bakinta. Ta dawo ta kwanta a gefen gadonta, tana mayar da numfashi sama-sama tamkar wadda ta yi wani aikin wahala. Wai me ya same ki ne ina ta magana kin yi banza da ni, dan fake na zo. A hankali ta ce, Hajiya bani da lafiya ne, to me waccan matar take miki? Na mata kuma faɗa a hankali cewa babu komai, da ƙyar ta iya yin maganar. Karin farko da Natu ta yi magana cikin sanyin jiki, ina ke yi miki ciwo? Bilkisu ta ɗaga haɗe da kallon Natu, tana ƙoƙarin ta yi mata magana sai zuciyarta ta karye, ta fashe da kuka. Masahil wani shiri ne da yake ɗauke da saƙo na faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sunana Masahil, na kasance ni ne babba a gidanmu, idan ka cire yayata mace ƙwaya ɗaya, wadda take aure a wata ƙasa da ke maƙwabtaka da ƙasarmu. Na tashi cikin maraici domin na yi rashin mahaifina tun ina da ƙananan shekaru. Mahaifina ya rasu ya bar ni tare da ƙannena maza guda biyu da kuma ƙanwata wadda take autarmu, ita ce mace ƙwaya ɗaya. Hakan ne ya tilasta min zagewa wajen nema. A kodayaushe cikin faɗi tashi nake, har na faɗa harkar koyon gyaran mota yayin da na fara gyara a wani gareji.
Abokina, wannan yaron naka yana da ƙwazon aiki.
Tabbas, ina matuƙar jin daɗin zama da shi. Ga shi da ƙwazon aiki kuma ga shi da riƙon amana, yana da matuƙar basira. Kullum haka nake zuwa in je in dawo. Ƙaramar ƙanwata mai suna Asma ita ce ‘yar autarmu.
Sunana Asma, na kasance ni marainiya ce. Tun ina da ƙananan shekaru, mahaifina ya rasu. Duk da kasancewa ta auta, sai dai maraici bai yi tasiri a gare ni ba. Kasancewa ina da yayi maza guda uku masu zuciya tun suna da ƙarancin shekaru suke faɗi tashi A kaina ni da mahaifiyarmu.
Bani da buri har kullum shine na ga na faranta mata tun tana ƙaramarta har zuwa girmanta. Kasancewar mahaifinmu ya rasu ya bar mu tare da ‘'yan uwana waɗanda muke uba ɗaya, wanda ake kira ‘'yan uba kenan a Hausance. Kullum mahaifiyata tana yi min addu'a duk safiya idan zan fita, haka kuma in na dawo. Dukkanin abin da na lalubo na zo da shi, mahaifiyata na karɓa ta sanya albarka. Ita da kanta a kullum tana nan cikin fafutukar ta ga ta rufa mana asiri. Masahil wani shiri ne da yake ɗauke da saƙo na faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Zai ci gaba da zo muku akan tashoshinmu guda uku kamar haka. Ga masu buƙatar sauraron wannan shiri kai tsaye, za su iya danna mana subscribe akan tashar mu mai suna Algaita Media TV ko Farin Ciki Hausa Novel, ko kuma a tashar mu wadda muke koyar da abubuwan da suka shafi kwamfuta, Saminu Algaita. Kada ku manta da sunan shirin Masahil. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zago inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dahuwar Mutum. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media tare da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.